Kuma wallahi ina gaya muku, wannan harka ta abun sha, musamman matasa maza da mata a arewacin Najeriya, a ce mutum yana musulmi, ɗan iyayensa musulmi, a ce ya zama ɗan giya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, waɗannan ƙwayoyi da matasa suke sha a yanzu a wurin Allah ya fi muni sama da ɗan giya wanda yake zuwa gidan giya ya sha ya bugu, ya zo yana wucewa akan layi ana masa ihu. Wallahi wallahi gara shi akan wanda yake shan ƙwaya. Saboda wanda yake shan giya, giya iya abu da take shine ta sa mutum ya juya ya yi aiki irin wanda bugagge yake yi. Amma waɗannan ƙwayoyi iya abin da suke yi kenan. Matasa nawa don Allah waɗannan ƙwayoyi suka sa muka rasa ransu gaba ɗaya suka mutu? Matasa nawa wannan ƙwayoyi suka sa muka rasa hankalin suka zama mahaukata? Duk mahaukatan da kuke gani waɗanda sanadiyar ƙwaya, don Allah giya suka sha? Mutane nawa ne daga cikin arna da jami'an tsaro waɗanda suke shan giya, amma baka ma san suna sha ba, ba za ka ga alamarta a jikinsu ba. Duk turawa kusan kowa yana shan giya, amma baka ganin ta a jikinsu. Amma wannan ƙwayar mutum yana farawa sai ta nuna a jikinsa, sai ta nuna a lafiyarsa, sai ta nuna a ƙwaƙwalwarsa, sai ma ta iya kashe shi. In kana jin labarai na abun takaici na illar da wannan abun ke mana da kuma yawansa, amma da yawan matasa da suke ta'amuli da shi, maza da mata, wallahi wannan babban abun takaici ne. Amma duk mutum mai hankali mai son haɗuwa da manzan Allah a ranar kiyama ya cece shi, wallahi ba zai sha ƙwaya ba. In dai kana son ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi wallahi in kana shan ƙwaya ka daina. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sha ƙwaya a duniya, ai duk wanda ya sha abun maye a duniya, ya ce wallahi ba zai sha giyan aljanna ba. To a cikin aljanna kuma a buɗe yake, duk abin da ka ji za a hana ka kaza ba za ka shiga ba kenan. Saboda ai aljannan ba irin ta annabi Adam ba ne a ce ka sha kaza kar ka taba kaza. In dai har ka shiga komi, lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. In ka ji an ce ba za ka sha giyan aljanna ba, to ba za ka shiga aljanna ba ne. Shi za ka haramta wa kanka giyan aljanna saboda ko wata ƙwaya ta banza wanda a sanadiyar ta za ka rusa ƙwaƙwalwarka, ka rusa future ka, ka sa a yi asararka. Duk ɗan ƙwaya wallahi za ka samu zai rasa menene abin da zai iya zamowa da zai amfanar da kansa ko ya amfanar da wani. Sai ka ga an yi wasting ɗin ɗan adam ne kawai a banza, da ma ba a halicce shi ba wallahi. Don Allah ina kiran ku matasa, don Allah in dai ku musulmi ne kuna son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ku daina shan ƙwaya. Za ka zo ka yi mummunan nadama tun a nan duniya. Idan Allah ya sa kana da rabon da zaka tuba ka bari, wallahi za ka yi nadaman lokacin da ka sha ƙwaya ko sau ɗaya ka taɓa sha, har ka mutu ba za ka daina nadama ba. To ballantana kuma in ka fara baka san ranar bari ba. Da yawa daga cikin laifuffuka ana tsammani wa mai su zai bar su cikin sauƙi, amma wallahi shan ƙwaya baka san ran da mutum zai bari ba. Kuma yana daga cikin mafi girman laifuffukan da barinsa yake da matuƙar wahala. Mutumin da yake neman mata in yayi aure zai iya denawa. Yarinyar da take abin nan tsiya a waje, in ta yi aure za ta daina. Mutumin da yake sata in ya samu sana'a ko ya samu kasuwanci ya samu jari zai daina. Amma wallahi wanda yake shan ƙwaya ko me ya samu ba zai iya dainawa ba, sai illa ma sha Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Za ga tun sakamakon ƙwaya ko za ba shi lalata, a masa aure ya lalata auren, ya cutar da matar, a bashi aiki ya kasa yi, a bashi jari ya kashe shi a banza, ka rasa ta ina zai iya zama abin kirki. Allah ya tsare mu.
Akwai wata baiwar Allah da take da miji mai shaye-shaye, har kuka take, ta ce don Allah ka rufa min asiri. Wani me yasa kake haka? Muna da 'ya'ya. Akwai lokacin da ya sha ya faɗi, yaran unguwa suka gan shi yana amai, ta yi ta kuka, kuma tana son shi ta iya. Ka ji wata ce ka da mana mutunci. Ga 'ya'yanmu yanzu ba ka gudu ma a yi mana gori a ce ubanku kaza kaza, kuma dawa mutane wasu abin da suke buƙata kenan, wal iyadu billah. In ka ga mutum a cikin aiki na sabo ni ina gani sai ka tausaya mai, ka ce Allah ka shiryar da shi. Idan ka mai da wannan abun tutiya, kai shiryar sayo ta kai a kasuwa? Ba sayo ta kai ba.
A shekar wannan ana kiransa shamatatul a'da. Karkace ai ga irin ta ya lalace a yanka gaskiya ba gaskiya ba ne. To amma dai yana zidda mutunci. Shi yasa ko neman aure ka je aka ce dan ƙwayan nan, to an gama da ka tashi daga aiki kenan. Sai dan ba sani ba a ce ke dan ƙwaya zaki aura. Sauraka yana zidda mutunci, kuma ko aiki ba za a baka ba. Da Qatar ta ce in aka zo wasan da za a kar a kawo giya, ban sani ko da tana nan wasu ji tsoro sun janye ba. Amma abin haushi kuma suna sai da giya a Qatar Air ne, na san wannan. To kinsa da kuka hana sai da giya misali a gasan da na kofin duniya a Qatar, kinsa kuma ku hana sai da giya a ainihin jirgin ku. Don na hau Qatar Air daga Doha zuwa ƙasan nan kusa da Malaysia, ya sunanta ne? Tana ba Indonesia ba. Ƙasar da aka ce wato ƙasa ce ita ce ta bakwai wajen daɗin zama a duniya. Singapore. Singapore. With the livable cities in the world. Daga Doha zuwa Changi Airport na bisu, kuma suna sai da giya a jirgin. Wannan idanu ya gani. Egypt Air ba sa yi, ai ba ni mamaki. To in har za ku hana misali giya, wanda muna farin ciki da murna domin kun nuna makafiran duniya kun isa, kun kara, ko da dai wasa aka ne ko, amma sai zama da awa da awa. To nake cewa a wannan gabar